Me ka haɗa da Me kake so ka ce an tambaye?
'Yan uwana 'yan jarida masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka. A madadin kwamishinan 'yan sanda reshen jihar Katsina, mai girma CP Aliyu Abubakar Musa, PSC Daga, ina muku marhaba lale da zuwa babbar headquarter 'yan sanda ta jihar Katsina, inda zan gabatar muku da wasu daga cikin nasarorin da wannan rundunar ta samu daga 1 ga watan Juli zuwa 30 ga watan Septemba shekara ta 2023. A shakka babu, wannan lokaci ya kasance lokaci ne da wannan runduna ta fuskanci wasu tsaiko, amma duk da haka mun yi nasarar samun wa'innan nasarori da muke gabatarwa a gabanku kamar yanzu. Ina so zan yi amfani da wannan dama domin na miƙa jinjina da gaisuwa ga babban sifetan 'yan sanda na ƙasa, mai girma Acting Inspector General of Police Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, bisa ga irin gagarumar gudunmawa da yake bawa wannan runduna. Sannan a daidai wannan lokaci zan gabatar muku da kaɗan daga cikin wa'innan nasarori da wannan runduna ta samu a cikin wannan lokaci. Rundunar ta samu nasarar kama kimanin mutane 1,005 a cikin kyasa-kyasai, a cikin rahotanni 853 da wannan runduna ta samu. Har ila yau rundunar ta miƙa wa'innan rahotanni bayan gudanar da bincike kimanin rahotanni 395, wanda a halin yanzu suna a gaban kotu inda ake gabatar da shari'a. Har ila yau, a wannan yunƙuri ko ƙoƙari na wannan runduna tamu, mun samu nasarar kama kimanin mutane 53 da ake zargi da laifin fashi da makami. Mun kuma nasarar kama mutane 82 wayanda ake zargi da aikata laifin sata da garkuwa da mutane. Mun samu nasarar kama mutane 73 da ake zargin su da laifin kisan kai. Har ila yau mun samu nasarar kama kimanin mutane 90 bisa zargin aikata laifin fyaɗe, da kuma nasarar kama kimanin mutane 707 bisa zargin su da hannu a cikin wasu laifuffuka da suka haɗa da cultism da dai sauransu. Wasu kuma an same su da muggan makamai da kuma muggan ƙwayoyi kamar yadda kuke gani haka, da kuma wayoyin sata. A har ila yau rundunar ta samu nasarar kubuto kimanin mutane 171 wayanda aka sace da kuma garkuwa da su, kuma mun yi nasarar hallaka 'yan bindiga biyar da kuma ƙwato muggan makamai kamar haka. A rundunar ta samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda huɗu kamar yadda kuke gani a nan kusa da ni, da kuma bindigu ƙiran gida, wato locally made guns, guda shida. Har ila yau mun samu nasarar ƙwato harsashen bindiga kimanin 517, da kuma ƙwato kimanin shanun da aka sace kimanin shanu 600. Sorry, mun samu nasarar ƙwato dabbobin da aka sace kimanin dabbobi 600, da kuma babura da motoci kimanin 12 da aka sace, da kuma wayoyi kimanin waya 17 kamar yadda kuke ganin sa a nan, wanda duka ake zargin su da sata. Sannan har ila yau, kamar yadda muke gani, rundunar ta samu nasarar ƙwato wato ƙwayoyi na D5 kimanin 568, sachet 568, da kuma ganye da ake zargi da zama tabar wiwi kimanin rafa 180, da kuma paket na ƙwayar Exol kimanin fakiti 23, Sai kuma ƙwayar Rebozel kimanin fakiti 111, sai kuma fakitin Diazol kimanin fakiti 5, wanda wasu daga cikin wa'innan miyagun ƙwayoyi rundunar ta miƙa su ga hannun jami'an kula da hana fatauci da miyagun ƙwayoyi na ƙasa. A daidai wannan gaba zan miƙa saƙon jinjina da ban girma ga abokanan aikinmu 'yan jarida bisa ga irin gudunmawar da suke ba mu wannan runduna tamu gurin nuna ayyukanmu da kuma ƙoƙarin da wannan rundunar take yi da kuma jami'an 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya. A daidai wannan gaɓar kuma ina ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar jihar Katsina da kuma na ƙasa baki ɗaya bisa ga irin jajircewa da ƙwarin gwiwa da suke ƙara ma rundunar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya. Muna godiya. Na gode.